Karantar da iyalinka. Ita kuma in ita ka karantar kai tsaye, wajibi ne ta karantar da 'ya'yanka. Ka karantar da iyalanka, iyayenka duk abin da ka sani na addini domin ku gudu tare ku tsira tare. Ba wai kai kaɗai ne ka zama kai ne ahalus sunna, kai ka san dokokin Allah da ilimi, su kuma iyalanka kawai rayuwa suke da ka ba. In haka kake rayuwa, za ka raina kanka ranar kiyama. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Suna da haƙƙi a kanka. In har ba za a karantar da su ba kuma, to dole ne ka ba su izini su je su koyi. Muddin kana son Allah maɗaukin sarki ya sa hannu cikin al'amarinka ko, to ka ɗauki duk abin da ka sani na ilimi ka je ka isar da shi ga wanda bai san shi ba. Allah zai sa albarka a cikin rayuwanka. Domin Annabi cewa yana darallahu ri'an sami'a maqalati. Allah ya haska kawo mutumin da ya ji zance na, ya kiyaye zancen, ya isar da shi kamar yadda ya ji. To kaga wancan nazara, hasken da Annabi ya ce ko ga wanda ya ɗauki zancen shi ne ya kiyaye kuma ya isar kamar yadda aka ce, sannan kuma ya guzurin ikhlasi, to sai ga Allah madaukin sarki yana ta sa albarka a cikin rayuwar shi. Duk wanda yake ƙoƙarin sa ma wannan abin waigi dan kar abin ya kai, Allah madaukin sarki sai iya sa ma rayuwar wannan mutum waigi saboda saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isa inda Annabi yake son shi da isa. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Shi yasa gaba ɗaya mu mu zama jakadu na taimaka ma Annabi wajen isar da wannan saƙon da ya ɗauko amana daga wajen Allah madaukakin sarki. Muna fahimtar wannan da kyau ku? Duk inda aka zauna, wajen aiki ne, wajen ƙwadugonka ne, a kasuwanka ne, tasha ne, cikin motan haya ne, za ku je jana'iza ne, ko an dawo ne, wajen ɗaura aure ne, ko ka je walima ne, duk inda ka samu kanka ka ga wani mutum ɗaya ko biyu ko uku tare da kai, ka tabbatar ka isar da wani saƙo ko ya yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai lalle sai wani yayi kuskure ko yayi ba daidai ba, a haka kawai sai ka ce, jama'a, ko na hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Annabi yake cewa kaza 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 kaza, sai ka gaya masu. In wani ce, to algaba ta malam, ina da tambaya kan kaza, abin da ka sani na ilimi sai ka sanar da shi, wanda baka sani ba kuma ka ce baka sani ba. Mun gano wannan da kyau ko? Idan gayyan jama'a suka ce ba sa son ji, ware ɗaya, biyu ko uku waɗanda ke son ji, sai ka je ka gaya musu. Mun gane? Kar wai sai ka samu gayya da yawa, tunanin sai ka tara gayya da yawa, wannan matsala ne. Domin Annabi sanda ya fara da'awar, mace ɗaya ta fara karɓawa, sannan wani namiji ya zo ya karɓa, haka ɗaya biyu ɗaya biyu ɗaya biyu ku har ga munan duk muna cikin gayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sannan dangane da al'amarin isar da wannan saƙon, in ka fara saƙon na tafe da ɗayan abu biyu ko duka, farin jini da baƙin jini. To za ka iya farawa da farin jinin, sai kai taka tsantsan. Za ka iya farawa da baƙin jini, shi kuma sai ka yi haƙuri. Sannan kar ka yadda sanda ka fara wannan aikin kaga wani ya fara tare da kai ka sa hasada da kushi. Ba ka ba zagin wani da'iya, in ba haka ba wannan shine rukunin faɗinka. Mun gano wannan da kyau ku? Don yana daga abin da ke mai da masu da'awa bayan baya, tunanin wai sai sun zagi wani mai da'awa sannan ne su nasa fitillan za ta kama, sannan ne za su yi haske, sannan ne za a karɓe su. Wannan yana daga cikin abin da ke haifar masu da matsala ba su sani ba. Sannan kake ƙoƙarin zagin wani, a lokacin da kake ingizo mai mutane cewa aje aji me yake faɗi. Ka faɗi gaskiya, ka yaba ma kowa, ka faɗi alheri ga kowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Na sha faɗa kuma ina nanatawa, yana daga cikin abin da ya sa Malam Albani, Allah maɗaukin sarki ya sa mai farin jini a majalisun kowa, saboda shi na faɗin alheri ga kowane malami. Kun gano wannan da kyau ko? A lokacin da kuma za ka iya samun wasu daga ciki su kuma kushe shi suke yi, shi kuma addu'a da yabansu ma yake a duk inda ya samu dama. Sai a waye gari ɗaliban shi na tare da shi, ɗalibanka na tare da shi, domin sun ji cewa sanda ya zauna majalisin shi bai soki malaminsu ba. Mun gane? Kai ko a sanda ka zauna gaban ɗalibanka su kan malamin majalisi kaza ka yi, to a daidai lokacin da ɗaliban wancan majalisin suka ji wancan sukan, to za su sa katanga tsakaninku, ɗalibanka, ɗalibanka, ɗaliban shi, ɗaliban shi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In kuwa kana zagin shi, shi yana faɗin alherinka, to zai tare ɗaliban shi kuma ya kwashe naka. Yasa kai hankali, ba zagi ne ke kawo ɗalibai ba.
Ba habaici ke kawo ɗalibai ba, ba cin mutunci ke kawo ɗalibai ba, ba barazanar ilimi ke kawo ɗalibai ba. Duk wannan ka sani, in ilimi ke tinƙaho, Allah madaukin sarki ya fallasa asirin kowa, ya ce wa ma utitum minal ilmi kawai, kuma ya ce wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Shi sa zai iya yiwa kafi kowa ilimi, amma Allah madaukin sarki ya sa ɗaya ya zo ya fi gamsuwa a cikin gamsar da jama'a da kuma karɓuwa. Haka Allah yake. Dan cikin mutum 1000 kan zan sarki, wani doki shi kan hawo, wani ko sai jaki. Can ga abinciwansu kuma su ci garin kwaki. Sanda wani ya ci farfesu hankalin shi kwance, sannan wani kuma da shi da amaryan shi garin kwaki suka sha. Wani zai hau babban mota yana wandaka, wani kuma a jaki zai taho. Mun gano wannan da kyau ko? In kowa ce sai ya zama sarki, aiki ya same shi. Yanzu kowa nan yanda ya zo nan wajen, ta hanya muka zo mabambanta. Wani sayyada ya tako, wani a keke ya zo, wani a babur ya zo, wani a mota ya zo, haka ne, wani kuma helicopter ne kila ta sauke shi. Na fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa isar da sako a madadin annabi wajibi ne. Wal amru lil.